Assalamu alaikum. Kafin mu ba da sanarwoyi, muna buƙatar tuna jama'a cewa insha Allah gobe a war haka ana ƙoƙarin rufe tafsirin nan insha Allah. Sannan kuma idan malam ya tafi, salloli da ake a nan na tahajjudi da abunan tarawihi da sauransu zai ci gaba. Kuma kun ga yanayi na gas, na tsadar mai da sauransu. So an umarce ni sanar da ku cewa har yanzu ana buƙatar taimako a hannun jama'a dangane da yadda za a samu a sayi sauran mai da za a karisa watan Ramadan insha Allah. Da fatan Allah ba da ikon taimakawa. Sanarwa ta farko shine ƙungiyar masu aski da gyaran gashi na mata kenan da askin maza suna sanarwa jama'a cewa idan Allah ya kai mu gobe za su amin tare da haɗin gwiwan Sarkin Shanu Foundation, suna sanarwa jama'a cewa idan Allah ya kai mu gobe suna gayyatar kowane maraya a ofishin Sarkin Shanu Foundation ko marainiya, saboda za su yi musu aski da gyaran gashi insha Allah kyauta kafin sallah. So, daga ƙarfe 7 zuwa ƙarfe 1 na rana insha Allah. Bayan su akwai wata baiwar Allah da ta kawo sadakan Ƙur'ani guda 10 da kuma atamfa da yadin kufta. Ta ce waɗannan a ɗinka wa marayu, sannan wannan Ƙur'ani kuma a ba da su sadaka ne. Ita kuma tana da buƙatu wurin Ubangiji, da fatan mutane za su taya ta addu'a Allah ya biya mata buƙatunta. Bayan ita, wata baiwar Allah ita ma ta kawo sadaka ₦1,000, ita kuma ta ce a sai butoci a masallacin nan, idan malam ya tafi a ci gaba da sallah. Ga 1,000. Sannan na uku ko na ƙarshe akwai Honorable Aishatu MD Ahmed na kenan, ta kawo kyautan amin sadakan turmin shadda guda biyu, ta ce fari a bawa malam, blue ɗin kuma na alarama. To, waɗannan su ne sanarwar da muke da shi a yau. Tambaya za mu samu ko guda ɗaya malam ko biyu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allah ya saka da alkhairi, Allah shi ba da lada. Akwai sanarwa kama haka. Idan Allah ya kai mu gobe, kamar yadda aka yi sanarwa, za a rufe wannan karatu insha Allah da taimakon Allah 26 ga watan Ramadan nan muke rufewa. Sannan za mu rufe karatunmu na mata. Za mu rufe karatunmu na mata da ake yi. Kuma akwai taro na musamman da aka yi na ko za a yi na taimakawa marayu da tallafa musu. Da taimakon Allah bana Allah ya ba mu iko za mu ba wa maraya kayan ɗinkin sallah kusan mutum 500. Da taimakon Allah. Yau mun ba wa marayu, yara marayu maza kusan mutum 200. Gobe insha Allah ta'ala za mu ƙarasa ba su da mazan da da matan insha Allah za su kai mutum kusan 500. Bayan nan muna da tsarin taimakawa iyayenmu mata gajiyayyu masu shekara 80 isama. Muna da ɗalibai masu shekara 80, 90, akwai wanda sun kusa rufe 100 da su ake karatun nan.
Su ma akwai wani tsari da majalisin ya shirya masa wannan Masjid Ansar, su ma za a ba su tallafi na abinci da yardar Ubangiji, su ma ba za su gaza mutum 100 da wani abu ba. Abu na uku, akwai ba da tallafi da agaji ga mata waɗanda mazajensu suka mutu ba su yi aure ba, ba miji. Kawai misalin mace da mijinta ya rasu tana zaune ba miji, ba wanda yake kulawa da ita a matsayin miji, su ma an wari adadi mutum sun kai kusan 180 wanda aka samu. To amma tambaye da ni na ce, ni duk matan garin nan duk mazajen sun mutu ne? Mutum 180. To amma dai za a ɗan yi screening haka mu ɗan tabbatar duk dai mazajen sun mutu, su ma insha Allah za a ba su tallafi da agaji. Duka waɗannan gobe in Allah ya sa da za a yi, da kuma akwai waɗanda za a karrama, za a taimaka musu. Allah taimaka baki ɗaya. Abu na biyu na ƙarshe, na kusa da ƙarshe, a yau mun yi baƙi daga birnin Kano da suka taho, 'yan uwa a cikin malamai masu da'awa, cikin masoya da kuma abokananmu da muke aikin Allah tare da su a ƙarƙashin jagorancin nan uwa Malam Ikrima, wanda duk shekara suna zuwa, sun kai mutum kusan 10. Akwai wasu ma yanzu haka suna hanya, suna Bauchi, suna wajen tafsirin Dr. Sani Umar Rijiyar Lemo, malaminmu a Bauchi. To insha Allah ta'ala su ma za su ƙaraso gobe. Tawaga ne ta kai kusan mutum 20 wanda duk sun taho ne daga Kano da kuma wasu ƙauyuka da garurruka. Muna musu lale maraba da sanda zuwa. Allah tabaraka ta'ala ya ba da lada. Muna kuma yin addu'a, kuma muna gayyatan kowa da kowa gobe din insha Allah don mu zo mu rufe, saboda yanayi na rayuwa ba a san me zai faru gobe ba. So insha Allah za mu rufe wannan karatu taimakon Allah. Abu na ƙarshe, wannan ya shafe ni ne, ina ba da shawara daga yau duk wanda ya turo da wani abu ya ce a bani, ya ce a faɗa a lasifika, to kar a yadda a faɗa, kuma a mayar masa kayansa. Yawwa. Ku yi haƙuri, ku yi haƙuri. Ni ban ga dalilin bada don an ban atamfa ɗaya da shadda sai an faɗa a duniya kowa ya ji. Babu kimantawa a ciki. Ni in wani yana karɓan haka, ni ba na karɓan haka. Kar a sake mun haka. Ni ban ce wanda ya kawo shi ya ce ba. In wanda ya kawo shi ya ce a kawo wajen karatu a faɗa ya bani wannan abin, to a mayar masa kayansa. Wallahi na fi ƙarfin atamfa, na fi ƙarfin yadin shadda. Idan kuwa in kuwa dan Allah ne aka bani, in dan Allah aka bani, to sai a bani a gida asiri a rufe, ba sai an tozartar da ni an ce an ban atamfa ba. Kar a sake mun wannan. Ba na so, ya saba ka'idata. Amma wani ana iya mai ya yadda, to ni ba na so. An fahimci wannan karatun? Yawwa, in kuma aka ci gaba to akwai matsala. Yawwa, kuma yanci na ne ko tunda dan Allah aka bani, ai ba sai an faɗa lasifika an bani ba. Ko ba haka bane? Ba buƙata. Da haka na miƙa su directly, insha Allah ta'ala zan sa su a cikin kayan marayu da za a ba marayu a ji a ɗinka marayu na garin nan insha Allah ta'ala. Allah ya saka, ba wata magana da za ka yi. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da' ad-din wansur ibadaka al-muwahhidin wa ahmi hawzat ad-din ya rabbal alamin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum.